Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 43. Kasancewar hutun da za a yi sun gama jaraba an shiga hutun wasa, ya sanya su shirya gagaran birthday a cikin class ɗinsu. Suka shirya wa Aiman, bestie ɗin Sabrin. Gabaki ɗaya ajin an masa decoration da balan-balan sosai, ta kyau cikin kayan uniform sai fara'a take. Nan suka fara shagalin su wanda har da sanya manyan MP na kiɗa. Tare da Aiman suka yanka kek ta bashi ya bata. Gabaki ɗaya class ɗin ya ɗauki tafi kafin su fara rawa, wanda tuni labari ya kai wa malamai. Punishment ɗin sa kai sosai kafin kowanne ya kira lambar iyayensu. Sosai Sabirin ta tsure jin za a kira iyaye, ta san Anwar za a kira tunda shi ya kata. Gabanta na faɗuwa lokacin da kira shi wayarsa yana ofis, miƙewa yi daga zauren da yake cikin wata irin murya mai nuna ɓacin rai ce, "Sabirin ɗin ce tare da birthday suka yanka kek da saurayi? Ga nan zuwa," kawai ya faɗa tare da tsaye kiran. Ya miƙe ya figi makullin mota. Take aka shirya masa tafiyar gaggawa. Kuka ta fara sosai jin haɗa sharrin da malaman suka yi mata, wai Aiman ne saurayinta. Har kai da gwiwa ce tana da suka kuka. A haka iyayen wasu suka dinga zuwa saboda kiran da aka yi musu, wanda kuma suke boarding aka ba su manyan punishment saboda nisan da iyayen suke da su. Tana nan ta ji murya Anwar a ofis ɗin, dagowar da za ta idan ta ya sauka a nashi. Sanye yake cikin kakin sojoji da suka yi masifar mishi kyau. Kallo ɗaya mata ya kau da kai sai da ya gama tattauna da malaman kafin ya kalle ta ya ce, "Wuce mu tafi." Gabanta na faɗuwa ta miƙe amma ta kasa motsi. "Ba magana nake miki ba?" Sai sannan ta fara tafiya tare da bin shi a baya har suka fito a harabar makaranta. Direba ya kira, minti 10 ba a yi ba aka zo. Ko a motar za ku bewa ta bai ce mata komai ba har suka isa ɓangaren mami. Wanda tana ganin mami ta ruga da gudu tare da ɓuya a bayanta. Da mamaki mami ta kalle ta ce, "Lafiya? Yau fa bai fi kwana 2 da tafiyar ka ba ka dawo." Nuna Sabirin da ke bayan mami ya cikin fushi da bacin rai ce, "Na cire ta daga makaranta. Da ita zan koma Lagos yau yau ɗin nan. Tunda duk karar da nake ba a gani. An san sarai matata ce ake barin da take hulɗa da samari. Me yasa tun farko ba za a faɗa mata tana da aure ba? Da za ta dinga abin da take so kuma ta ga dama. Gaskiya mami ki haƙuri, kin kasa tsare min igiyoyin aure na. Ki bani matata kawai, ni zan tsare aure na da kaina." Salati mami ta fara tana tafa hannu tare da kama baki. Ta ce, "Anwar, wai yau kai ne kake faɗa min magana haka har kake cewa wani baka matarka? To ba zan bayar ba, sai ka zo ka daka. Me ya faru za ka zo kana kumfar baki?" Da ƙyar iya control ɗin kansa ya zauna a kujera yana dafe kanshi. Gabaki ɗaya Sabirin ta shiga ruɗani, matarsa fa ya ce. Ba da suka haɗa ita da samariya ana ba ta kek a baki. Sau nawa zan faɗa kan a daina barin ta kula samari amma ya gagara. Idan na tafi da ita zan ga ta inda za ta haɗu da samarin. Kallonta mami ta maida ga Sabirin tare da haɗe fuska ta ce, "Saurayi ya baki kek a baki Khadija? Ya muka yi da ke game da kula samari? Me ya ce miki akan hakan? Ba cewa kika kin daina ba? To a kenan tunda haka kika zaɓa sai a faɗa miki kina da aure. Sai ki kula ki kama kanki, ki san matsayinki ba da yake da sauran ba." Ta kai ƙirji ce ta ce, "Aure mami, ko da baki faɗa daidai ba. Yanda dai kika ji na ce kina da aure, shekara guda da kusan rabi da suka wuce muka yi shawara da mamanki wajen haɗa aurenki da yayanki Anwar dan ƙara ƙulla zumunci. Bari muka yi ki gama makaranta sai a faɗa miki. Amma rawar kanki ta yi yawa Khadija. Gashi nan kin ji an faɗa miki." "Impossible, wallahi ba zan yarda ba," ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka. "Wallahi sai dai a farke, ni ba na son shi. Ban yarda ba mami. Gabaki ɗaya mate ɗina ba wacce aka yi wa aure sai ni. Ko Mofi da Maimun ya yuna ba a yi musu ba sai ni. Wallahi ban yarda ba. Kuma sai na faɗa wa Dad. Ni dai Allah ba na son shi, ba zan zauna da shi ba, ni ina da wanda nake so. In ma auren ne ya faru nake so. Kuma ni ban isa aure ba, yo Dad. Ka zo shikenan za a maida maka ni tsohuwa. A yi min irin auren ƙauye." Ta ƙarasa faɗa cikin gunjin kuka.
Ganin haka ya sanya mami rikica tare da rukota. Faruk nake so. Sosai kalmar ta soke shi a ran shi. Wata wutar kishi na taso masa, ji yake kamar ya je ya tsinke Faruk ɗin da mari. Haka kalmar bana son ki ita ma ta yi mugun bugar zuciyar shi. Mami bata san ya tashi ba sai ƙarar banko ƙofa ta ji. Da kallo ta bi shi yayin da ta fara lallashin Sabirin. Cikin sigar lallashi ta ce, ki yi haƙuri Khadija, ba fa cewa aka ki tari ba. Aure ne kawai aka ɗaura. Sannan aure ai abin farin ciki ne ba abin kuka ba. Ya faɗa miki wanda suka yi aure tsufa suke da wuri? Auren gata ne da soyayya aka yi miki. A zamanin nan babu abin da ya fi wa mace mutunci da daraja kamar aure. Ki yi haƙuri, ki wa iyayenki biyayya, kuma ma wanda muka zaɓa miki na ga jinin ku ya fi zuwa ɗaya. Ko haba 'yan mata na, kar ki bani kunya mana. Ni wallahi mami ba na son shi, ba zan zauna da shi ba, ɗan iska ne. Ani ba zan zauna da shi ba, ba na son shi. Ta faɗa cikin shashsheka kuka. Zaro idanuwa mami ce ta ce, yayan naki ne ɗan iska Sabirin, baki ji nauyin magana ba? Tana face majina ta ce, wallahi mami da gaske nake. Sau uku yana farko ni. Yana mana abu ni ba zan ma iya faɗan abin da yake mana ba. Rannan baki ga zub ɗin riga ta a buɗe ba? To wallahi shi ya zuge min zub ɗina. Ni wallahi ba na son shi, ba zan zauna da ɗan iska ba. Na ji shiru je na faɗa. Da ki cire uniform ɗin ki sallah shi kenan tunda ba kya son shi, cewar mami tana bubbuga bayanta. A ranta ko cewa take, Sabrin ko gayya shiri ta wai yayi ɗan iska ne. Shi kuma jahili har yana cewa na laƙaba mishi raino. Ai ko zan ja maka rai sosai a kanta, sai ka shaida wa duniya kallon san da kake mata. Ko zan baka ita. Na gudu ta ruga ɗakin tana faɗa gado tare da fashewa da sabon kuka. Mobi daga baki ɗaya ta ji komai na ajiyar zuciya ta sauke ta ce alhamdulillahi. Kafin ta fara lallashin Sabirin da ta tubure sai riska kuka take. Tana cewa wallahi ba ta son auren. Lallashin ta mafi ta dinga yi, amma teburis ta ƙyale ta. Ta dinga kuka wanda hakan ya haddasa mata ciwon kai. Da ƙyar wani wahalallen bacci ya ɗauke ta, ko da ta tashi da zazzaɓi ta tashi. Taɓa jikinta mafi ta ce, kin ga kin ji a kanki zazzaɓi. Tashi ki ci abinci sai ki sha magani. Rufa ce da barko ta ce ba na ci kuma ba zan sha maganin ba. Yadda mafi ta da ita ƙi ta yi, hakan ya sa ta je ta faɗa mami. Ko da mami ta je ita ma ƙi ta yi, ta ce ta ƙoshi. Duk magiyar duniya babu wacce mami ba ta yi mata ba ta ƙi. Ko da mami ta fita wayar ta ɗauka tare da danna mam kira. Bayan sun gaisa, tun daga san magana a ranar fa ta rikice, tun ɗazu ko abinci ta ƙi ci, yanzu haka zazzaɓi ne a jikinta, ta ƙi shan magani. Kina ganin ba matsala Amina ba mu shiga kin yarinyar nan ba kuwa? Tunda ta nuna ba ta so har ta faɗi wanda take so, kar mu tauye mata hakinta, amma ya kika gani? Ƙuruciya ce ta sanya ta yin hakan anti, amma na tabbatar Sabirin na san Anwar, kawai yarinta ce da rashin sanin me so ɗin ma. Har ta ce tana son Faruk ɗin, amma na tabbata ba san shi take ba. In ma soyayya ne Anwar take yi wa ita. Mu bi ta a hankali ya ta fahimci rayuwa, tunda na ga ko daga wayar da muke da ita na ga sauyin shiriri ta sosai da wauta sun ragu. Zan kira ta mu yi magana yanzu. Na mai ajiyar zuciya mami ta sauke ta ce, to shi kenan, ki kira ta ki lallashe ta dan Allah. Ganin kiran mom ne yake shigowa ya sanya ta kin ɗauka, don tunda aka ce da mom aka haɗa baki aka aurar da ita ta ɓata mata rai. Kira huɗu mom ta ki ɗaga, na biyar ɗin ne Mufi ta ɗauka. Bayan ta gaishe da mom daga ɓangaren ta ce, ina Khadija? Tana kusa na Allah ki ba ta wayar. Yi ga ta nan anti, ta faɗa tana miƙa mata wayar. Ta kau da kai ta ki amsa. Mom ɗin ki ce fa, in ji Mufi, ita ɗin ba ruwana da ita. Mom ya ji ta cikin waya ta ce sa mata a handsfree. Saka waya a speaker Mufi ke cikin sigar lallashi da nuna soyayya mom ta ce, baby na, yau ne ake kin ɗaukar waya, laifin me mom kai kuma? Mom shine aka haɗa baki da ke aka yaudare ni. Ya haƙuri momin dad. Za mu yi magana nan daga baya, yanzu ki tashi ki ci abinci ki sha magani kin ji, ko so kike ciwo ya kama min ki? Tana shirin fashewa da kuka ta ce, ni ba na ci mom.
Ban yi sana ce ki yi ba ki kenan, ba za ki ci ɗin ba ki sha magani kenan ko? So kike ni ma zazzaɓin ya kama ni, kin san kuma ciwon dad tsanani zai yi saboda ciwon gudan jininsa, shi ma zai shafe shi, ko baki san ciwon ya'ya yana shafar iyaye ba, musamman ma ke da kike ta musamman a cikin zuciyarmu ni da dad. In dai kina son jikin dad ya sauƙi to ki ci abinci ki sha magani ki bar kukan nan. Kin ji shi shi ma jikin sari ya fara zafin, ta faɗa don son ta ci abincin. Cikin sauri ta ce na bari mam, don Allah kar wani abu ya samu dad, zan ci abincin na sha maganin yadda kika ce. Murmushi ta yi ta ce ya yi yarinyar kirki, Allah miki albarka. Sai sannan ta ci abincin duk da ba mai yawa ba ne, sannan ta sha maganin don ba ta da kiwon shan magani. Sosai Kulsum ta yi mamakin zuwan bazatan da ya mata. Allah ya sa lokacin tana gida bata fita ba, rungume shi ce tare da mai sani da zuwa. Duk da ta ga yanayinsa baya cikin nutsuwa. Har ɗaki ta biyu ta nemi sannu. Ganin kulawa da suke bashi ne sanya shi ɗan sakar mata fuska har yana tambayar lafiyarta. Wanda ita kuma ta ɗauka sabon aikin da boka ya ce yayi ne yake. Da baya kwanta kan makeken gadon sa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Darling, ko na haɗo maka ruwan ɗumi kai wanka? Da kwancen da yake lumshe idan sai gyaɗa mata kai. Bayan ta haɗa ta zo ta ce na haɗa, ka je ka wasa ka huta. Kamun na game maka haɗaɗɗen abinci. Murmushi ya mata yana miƙewa ce na gode. Tare da nufar hanyar banɗakin. Wani sihirtaccen ihu ta buga tare da fita da gudu tana zuwa ɗakinta ta buga mama Talatu waya. Cike da ɗauki ta ce an ta albishirinki. Goro, aiki ya ci. Yanzu ya dawo, karki ga har murmushi ya min. Karki ga yadda ya dinga nuna min kula. Na dama na faɗa miki zai dawo hannu. Kafin ma yarinyar ta shigo gidan zai sake ta. Ta kama gabanta yayi iska. Ke kuma sai ki san duk yanda zaki yi kissa da kisisi na ki kama mijinki a hannu. Kin san ko da asiri sai da kisa da makirci irin namu na mata. Murmushi ce ta ce an gama anti. Bayan fitowar shi daga wanka loshin tare da turaruka masu kamshi ya baɗe jikin shi da su. Daga shi sai t-shirt da boxer ya kwanta idanuwan shi a sama ya buɗe su. Ba abin da yake tunawa sai kalmar Faruk nake so. Rantsa ido ya sosai saboda zafin raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyarsa kamar ana tafasa ruwan zafi. Me yasa nake jin haka akan ta? Me yasa na damu da ganin ta? Me yasa nake jin ƙaunar ta? Me yasa ita kaɗai nake jin haka a kanta? Me yasa nake yawan tunanin ta tun farkon ganin na da ita lokacin da mun san juna ba ma? Nakan raba dare ban yi bacci a dalilin tunanin ta, me yasa? Ya tambayi kansa. Saboda son ta kake, wata zuciyar ta bashi amsa. So kuma no, bayan soyayyar jini da yanwantaka akwai wani son da nake mata bayan wannan? Wata zuciya ta ƙara bashi amsa da cewa ƙwarai kuwa akwai wata soyayya bayan wannan. Son ta kake na hakika saboda duka wannan abubuwan da ka lissafo alamomin so ne. In kuwa haka ne soyayya baki min adalci ba, akan me zaki jarabci yadda masifar son yarinyar nan? Yarinyar da nake gani tamkar rainar ta zan yi. Buga kan shi ya sosai kamar wanda aka zabura aka yi mike tare da janyo wayarsa. Hotonta ne kan sikirin ɗin wayarsa duka biyun. Ƙurawa kyakkyawar fuskar ta yi. Kafin ya shiga galari hotunan ta ne burjik wanda ya mata a cikin jirgi. Tana cin biskit tana dariya. Ya janyo tare da ƙurawa fuskar ta ido ko ƙiftawa baya yi. Gabaki ɗaya ya tafi ga kallonta. Kyakkyawa ce ya furta, tana da kyau, tana da hanci. Komai nata yayi, ga ta farar mace alkyabban mata, ta iya shagwaba, ba ta da makusa ta ko'ina. Wani cikakken namijin ne zai same ta ya ce baya so? Ta kai mace har macen da za a iya aure kowane irin namiji. Ko da shugaban ƙasa ne zai so ya samu Sabrina a matsayin mata. Sabarin ta wace ni kaɗai don ya ka halicce ta. Taimako na mami ta yi ashe ban sani ba. Ya zama dole na ɗauki mata. Ya zama dole na ɗauki matata mu tafi inda zan killace ta, ba za a dinga gane min ita ba.
Ki haƙuri mami, amma dole ki ban matata. Ya ƙarasa faɗa cikin wata irin murya ta nuna damuwa kafin ya shiga hotonta da ya ɗauka a status ɗin Maryam na biki. Haka ya sa wayan na a gaba yana sumbatu shi kaɗai. Shigowar Kulsum ɗakin ne ya sa shi yi nutsuwa, daina maganganun da yake, yana jin haushin shigowar da ke ta katse mishi kallon masoyiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.